Sunana Professor Ahmad Shehu Kutama, kuma ina tabbatar da al'umma cewar ni ne returning officer na supplementary election da aka yi na Dutse State Constituency a yau 15 ga watan April 2026. Kuma na tabbatar an gwabza takara dan 'yan takara wajen 10 da yawa ne suka takara. Yawa. Kuma ina tabbatar da cewar su 'yan takarar sun sami ƙuri'u kamar haka. Na farko dai akwai Aliyu Maryam, wacce ta fito daga party ko kuma siyasa mai suna AA, jam'iyya mai suna AA, ta sami ƙuri'u guda 10. Na biyu akwai Bashir Hassan Aliyu na jam'iyyar ADC, ya sami ƙuri'a 34. Daga nan na uku akwai Suleiman Yusuf Abdullatif, shi kuma daga jam'iyyar ADP, ya sami ƙuri'a 163. Na huɗu akwai Ishaq Tasi'u na jam'iyyar APC, ya sami a ƙuri'a 31,311. Na biyar akwai Suleiman Ahmad Sankara daga jam'iyyar APM, ya sami ƙuri'a 32. Sai na shida, Umar Adamu daga jam'iyyar LP, shi kuma ya sami ƙuri'a 54. Na bakwai akwai Umar Nura Isa na NNPP, ya sami ƙuri'a 792. Sai na takwas akwai Abubakar Abdullahi daga jam'iyyar NRM, ya sami ƙuri'a 79. Sai na tara, Adamu Alhaji Musa Zai na jam'iyyar PDP, shi ma ya sami ƙuri'a 28,656. Sai na 10 akwai Ɗahiru Abubakar na SDP, shi kuma ya sami ƙuri'a 13. Daga wannan sakamako, ni na tabbatar da cewar Ishaq Tasi'u na jam'iyyar APC ya cika da dukkanin umarni da law ya bayar na INEC, kuma saboda haka shi ya ci wannan zaɓe, don haka shi za a ba wa ainihin shugabancin wannan abu. Na gode, Allah saka da alheri.
Allah saka da alheri.